Duba da irin wahalhalun da mutane suka sami kansu a ciki lokacin da aka cire wannan tallafin mai, kuma ka nuna cewa cire tallafin mai din kamar alheri ne zuwa ga tattalin ci gaban ƙasa. To baba, wani irin ya taya za ka fahimtar da jama'a su yadda, duba da wahalar da suke ciki, su yadda da alheri ne?
Abinda za ki fahimta, ban san da wani irin kunne ne kuke jin maganganu da ko da yake kila na yi magana da Hausa, Hausa na bai da kyau sosai.
Yana da
Kila yasa shi ne yasa baki fahimta ba. Na gaya muku akan cewa kudin tallafin nan har yanzu ana tallafi. Kudin tallafin nan da aka cire, kuɗi ne da dama ake sata, ana sawa kuɗi a cikin aljihu. Kin fahimta?
Na'am.
Wajen kusan biliyan 700, 700 billion. Eh?
Na'am.
Mutane kalilan ne kowane wata. Ki duba fa, ko lokacin COVID kuɗi nan ana biyansa kuma ba a shan mai.
Ba a shan mai.
Kuma ba wani wanda ya tambaya. So the actual mai da ake biyan subsidy a kai, wanda kuɗin talakawa yana tafiya a ciki, shine zan ce kamar 50% da mai da suke sayarwa, shigowa da shi. Amma 50% din daga can Darka, in jirgi ya taso daga Ingila zai kawo mana mai, to akwai ƙasashe kamar uku wajen da suke tsayawa sai su sauke mai. Ana biyan subsidy a kai ko babu?
Ana biya.
Ana biya. Najeriya ne suke sha ko waɗansu ƙasashen?
Baba, ban sani ba.
A'a, yanzu in an sauke mai yanzu a Ghana, ba su suka sha mai ba?
Na'am, su suka sha.
Amma mu muke biyan kuɗin subsidy din ai. Kin fahimta?
Na'am.
To ki ɗauka kamar ƙasashe uku, jirgi ya yi lodin mai, ya sauke kamar wannan kamar lita miliyan 3. Kafin ta zo nan teku. To in sun zo tekun, za ki samu kusan jirage 60 zuwa 70 suna jira zon su zo Apapa Port. Akwai Atlas Cove wajen da ake tank farms, wajen da ake aje mai. Eh?
Na'am.
To za su yi layi, wani lokaci sai sun yi wata 3 ma kafin sauke mai. To a tsakanin kowane wata gwamnatin tarayya sai sun biya dala kusan miliyan 200. Saboda mene? To banda wannan shi ma kuɗin haka ne satan ake yi. In ya zo ya kafu kaman ga gashi nan, kamar ne wannan ne jirgin ruwan ko ya zo ya tsaya a bakin ruwa, nan ne kuma tank farms ne. To tsakanin wajen da ake saukewa zuwa cikin tank farms din, to na tabbatar miki shi ma abunan kusan lita kusan miliyan shi ma ake sacewa a wajen. Ana biyan subsidy a kai. Kuma akan yi subsidy a pipeline inda ake sa mai, wani bi kamar Port Harcourt zuwa Kaduna ko kuma Warri da zuwa Kaduna, ana pumpa. To shi ma ana subsidy a kai. Wani bi ba za a pumpa komai ba, sai a ce sai a bada invoice. To wannan kuɗin yana shiga cikin kuɗin tallafin mai ne?
Babu, babu.
Kuɗin sata ne. Kuma yanzu da aka cire shi, yanzu baki ga kowane wata ana da ba abinda ake rabawa ba shige biliyan 600 ko 700 in ya ma ya kyau kenan. Amma yanzu kowane wata ana raba tiriliyon 1 da wani abu. To wannan kuɗin da ake satan shine yanzu ake zuba a baitul mali, kuma talakawa suna jin daɗi. Me yasa talakawa suna jin daɗi? Ana ba ma state government double allocation. So yanzu talaka sai dai su kama gwamnoninsu. Ma wani abu ne suna jin yunwa su abin nan, Tinubu ya tura musu kuɗi fiye da ya yi doubling kuɗi da suke samu a treasury. In za su yi kuka, su yi kuka da gwamnoninsu, amma shi kan ya nashi hakki.
Ya yi Na'am.
Kin fahimta?
Na'am.
So da Allah faɗa wa jama'a.
To baba, mun gode sosai da lokacinka. Yawwa.